To, za mu fara insha Allahu. So kamar yadda muka saba a duk sati ranar Sunday, ko kuma bari mu faɗi date, yau 9 ga watan 6 2024. So yau za mu hau live kamar yadda muka saba duk sati. A cikin kwana, a cikin sati, sauran ranakun muna yin karatu da ɗalibai, amma ranar Sunday kawai muna hawa live TikTok. So kamar yadda nake gaya muku, live TikTok is free, kowa zai iya zuwa ya joining. So insha Allahu muna magana ne kan yadda muke trading da price action. So kamar yadda nake gaya muku, kun sani, ɗalibai sun sani, duk wanda yake makarantar mu ya sani cewar shi price action strategy ne wanda ba wai iya binary option za ka yi trading ba, ba iya forex za ka yi trading ba, duk wani currency, duk wani financial market, duk wani stock da ka sani, in dai da candlestick yake amfani, so insha Allahu in dai har ka iya price action, za ka shiga ka yi trading ɗinka. Za ka yi trading cryptocurrency, za ka yi trading forex, za ka yi trading digital option, za ka yi trading binary option, za ka yi trading volatility index. Duk wani kasuwa da ka sani, in dai da candlestick ake amfani da ita, in ka iya price action, so insha Allahu baka da matsala, za ka yi trading ɗinta. Haka za ku ga idan kun duba a live TikTok namu ko a wannan YouTube channel ɗinmu, za ku ga wata rana muna posting na forex trading ne, wata rana muna posting na binary option trading ne, kuma duka the same scenario, the same strategy muke amfani. Yanda muke amfani mu trading binary option, haka muke amfani mu trading forex, haka muke amfani mu trading volatility index, haka muke amfani mu trading cryptocurrency. So a cikin ɗalibanmu da yawa akwai wanda kowa daban-daban yake trading ɗinsa. Kowa yana trading ɗin duk abin da duk stock ɗin da ya ga yi masa. Duk stock ɗin da ka ga yi ma, in forex kake so, za ka yi trading ɗinka. In binary option kake so, za ka yi trading ɗinka. In index kake so, duk za ka yi trading ɗinka, stock, kowane kasuwa. So insha Allahu shi yasa muna so mutane da yawa su iya wannan strategy. Yana da sauƙi, sannan kuma baya da ɓata lokaci kamar yadda sauran strategies suke. So insha Allahu yau za mu ci gaba kamar yadda especially ɗalibanmu wanda sun riga suna da sun ɗan san language, za mu ce, na price action, technicalities na price action sun sani, so yakan yi musu sauƙi sosai. Amma idan kai sabon zuwa ne dai, za dai ka ji gaskiya. Amma in ma ka taɓa yin forex trading, za ka iya fahimtar wasu abubuwan da yawa. Yawwa. Sannan kuma masu zancen registration, yanzu gaskiya karatu muke da ɗalibai, mun rufe registration. Sai nan da kamar sati 2 za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar tawa. Lamba ta kamar yadda za ku ga ina rubuta ta akai akai. A cikin profile ɗin wannan account ɗin akwai lambar tana nan. Sannan wannan TikTok account ɗin, wannan live ɗin da muke yi, muna yin recording, muna sa shi a YouTube channel duk sati. Yana nan muna sawa. So insha Allahu za mu fara kamar yadda muka saba. Ko da yaushe idan ka zo trading, ba ma mantawa ko kuma muna nanatawa. Ko da yaushe akwai four keys da muke amfani da su. Wannan four keys ɗin, duk wani ɗalibin price action da ka tambaye shi, ko da bacci yake, in ka ce me four keys na price action, zai gaya maka. Na farko shine trend, na biyu shine pattern, na uku shine rejection, na huɗu shine key level. Duka wannan muna amfani da su kafin ka shiga trading, ka tabbatar ka samu waɗannan abubuwa. Wannan abubuwan four keys ɗin, they are very very important a price action. As a price action trader, ya kamata duk inda ka kalli market, ka kalli candle, ka kalli structure na chart, ka gane cewar a ina kake, ka gane cewar a key level kake, wani irin trending gare ka, wani irin pattern gare ka, kuma wani irin rejection gare ka. Ko da yaushe kana kallon chart ka sani. Yanzu na san da yawa ɗalibai suna kallon wannan chart ɗin sun sani, za su ce a ranging market muke, za su ce a ranging market muke. Saboda me? Za su ga 200 EMA yayi flat, za su ga 50 EMA yayi flat, za su ga 100 EMA yayi flat, za su ga Bollinger 1 deviation, 2 deviation, duka sun yi flat. Sun san me? A ranging market muke. So sun san wani irin trading za su yi.
Yawwa, haka ake so ka gane. Da ka ga chart, ka gane cewar wannan chart ɗin ga irin trading ɗin da zan, continuation zan, reversal trading zan yi, duk ka sani. Rejection trading zan yi, duk ka sani. Kana ganin chart ka gane. So haka ake so. Da ka ga chart kawai, within short time kwakwalwanka ya baka ce ga irin trading ɗin da zan, ga irin trading ɗin da zan. To insha Allah za ka ga nan da nan abubuwa a duk suna zuwa da sauƙi. Yawwa, so insha Allahu za mu ɗan dudduba dai mu gani kamar yadda muka saba, don mu tattaimaka wa juna a mu rinƙi gane kasuwa, yanda kullum mutum ya shiga ya samu riba. Haka muke buƙata. Ba ma son mutane su rinƙi loss na kuɗi. Shi yasa kuka ga muna dagewa, especially ɗalibanmu. Za ku ga ba dare ba rana, ba ji ba gani, kullum muna ƙoƙari mu nusar da su, mu koya musu, mu nuna musu ta yaya za su yi samu way out a wannan kasuwa, su rinƙi samun riba. Saboda wannan kasuwa ita ce wacce kasuwar da tafi kowace kasuwa daɗi gaskiya in dai ka iya. Ba kasuwar da ta kai ta daɗi, ba business ɗin da ya kai ta daɗi in ka iya. Saboda me? Ba wanda zai tsangwame ka, ba ruwanka da kuɗin haya, ba ruwanka da tax, ba ruwanka ga abubuwa nan da yawa wanda ba ruwanka. Za ka shiga kai trading ɗinka kullum, ka samu riba ka fice, ba wanda zai takura ma. So shi yasa muka dage muke yi yadda ya kamata. Yawwa, so kamar yadda muke yi, mun fi magana akan highest probability trading setup. Highest probability trading setup, setup ne wanda idan ka same shi, a iya gurin za ka samu target ɗinka, a iya gurin za ka samu target ɗinka, kai trading ɗinka ka gama. So shine ko da yaushe a highest probability trading setup, abu na farko za ka sa, idan kana mai in kana trending market ko ranging market, abu na farko muna so ka samu reversal guda biyu, pattern guda biyu. In dai har kana so ka samu highest probability trading setup mai kyau, ka samu pattern guda biyu. Yawwa, idan kuma a trending market kake, ka samu pullback daga 20 EMA ko daga 50 EMA ko daga 100 EMA ko 200 EMA. Amma pullback ɗin da ya fi kowane pullback kyau, ya fi daɗin trading, ya fi zama genuine, shine daga 20 EMA. Saboda shine EMA wanda za ka ga ya fi zama a ƙasa sosai, nan da nan market yake zuwa gurin ya samu pattern ya pullback. So ko da yaushe in za ka samu pullback daga 20 EMA, so za ka rinƙi samun sauƙi, nan da nan za ka yi trading ɗinka ba tare da ɓata lokacinka ba. In ma forex za ka yi, in ma binary za ka yi, dukansu za ka samu sauƙi, dukansu za ka samu sauƙi. Yawwa, so kaga abu na farko za mu duba market structure. Yanzu ka gani kamar nan gurin nan, ka ga very nice pullback daga 20 EMA, gashi nan. Kaga nan kana da pullback ga 20 EMA ɗinka in form of me dark cloud cover, gashi nan. Sai ka samu me hammer candlestick, very nice one. Sai ka tafi da sellers ana nan ma continuation spinning top, sai ka tafi da sellers. Ga wannan hammer, ka tafi da sellers. Doji, ka tafi da sellers. Hammer continuation ne dukansu. Amma a nan fa na gaya muku wannan hammer ɗin ma kamata ya haƙura. Na gaya muku duk lokacin da market ka taɓa two deviation, a nan market yake reverse. Duk sanda market ya taɓa two deviation lower, in kana da pullback, in dai ka taɓa two deviation lower, so a nan zaka expect market ya reverse. So sai ka dakata da trading. Duk lokacin da ka zo two deviation lower, idan a ranging market kake, market yana reversing a one deviation lower ko a one deviation ko a two deviation lower ko a one deviation upper ko a two deviation upper, idan a ranging market kake. Amma idan a trending market kake, market yana reversing ne a two deviation lower ko upper. So ko da yaushe in ka zo two deviation, sai kai taka tsantsan. Yawwa, so kullum muna faɗa, muna nanatawa, duk sanda kake a two deviation a market, ka tsaya ka nutsu. Yawwa, ka zama careful. Saboda me? Two deviation, at any time market zai reverse. So bari mu je mu ɗan dudduba dai mu ga. Kaga kamar irin nan gurin, kana ranging market nan gurin, nan typical ranging market ne nan gurin. So a ina ya kamata kai trading? Za ka yi trading a two deviation upper. Market yana reversing a two deviation upper, yana reversing a one deviation upper, yana reversing a one deviation upper, yana reversing lower, I mean yana reversing a two deviation lower.
So ko da yaushe idan kana ranging market, ka san irin trading ɗin da zaka yi. Idan kana trending market, ka san irin trading ɗin da zaka yi. Idan kana da momentum, akwai abin da muke magana akan momentum, ka san irin trading ɗin da zaka yi. Yawwa, ka san irin trading ɗin da zaka yi. So ko da yaushe abin da muke ƙoƙarin ganewa kenan a kasuwa. Shi yasa zaka ga muna samun sauƙi a yanayin trading ɗinmu. Ba ma wannan, ba ma samun, za ka ga zai wahala ka ga muna samun failure a kasuwa ko da yaushe. So za ka ga ɗalibai daidai gwargwado su ma sukan yi ƙoƙari suna gane kasuwa yadda ya kamata. So yanzu ka kamar nan gurin, ka ga nan kana strong uptrend. Na gaya muku, in kana strong uptrend, a ina kake samun pullback? Kana samun pullback a 20 EMA, very nice pullback a nan 20 EMA. Wane trading ya kamata ka yi a nan? A nan kaga trading mai kyau. In forex trader ne kai, gashi za ka yi trading ɗinka ka gama. Idan binary option trader ne kai, shi ma haka. Ka ga nan gurin ga hammer candlestick after me wannan first line pattern, hammer continuation, ka gani? So amma idan ya zo nan gurin, in ya zo two deviation, ka haƙura, ka haƙura. Saboda me? A nan market yake reverse. Za ka ga duk reverse ɗinmu a two deviation ne. Ka gani nan, two deviation, reverse, two deviation, reverse, two deviation, reverse. To da lokacin da market ya taɓa maka two deviation, kawai ka haƙura. Saboda me? Za ka iya samun loss, za ka iya samun loss. Amma in ka samu pullback ɗinka kafin dan ya taɓa one deviation, baka da case, zai breaking nashi. In dai strong trend gare ka, ka ga nan pullback daga 20 EMA in form of double bottom. Ka gani, ya taɓa one deviation, ya yi breaking nasa. Nan ma one deviation ya yi breaking. Ka gani, market sai ya sama kawai. So baka da case da one deviation a trending market. Amma a ranging market ne, ka gane cewar a ranging market, one deviation, market yana reversing a one deviation, yana reversing a two deviation a ranging market, upper ko lower. Amma a trending market, one deviation, market baya reversing a one deviation, sai a two deviation. So kaga idan ka ganka a kusa da one deviation, baka da case, za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. Kaga yanzu kamar a nan gurin ka samu nan double bottom ne nan mai kyau, sai ka tafi da bias a nan. Da ya zo daidai nan, sai ka fita daga trading ɗinka. Yawwa, kaga idan kai binary option trader ne kai, kana da trading ɗaya, kana da trading biyu, kana da trading uku, ka ma gama session ɗinka. In forex trader ne kai fa, za ka fita a nan. Shi ma in a highest time frame kake, higher time frame ya isa ya baka ribar ka, target ɗinka. Saboda mu muna tsara target ɗin trading ɗinmu ne, ba ma sa buri da yawa, wanda zai sa yawanci traders ba sa ganewa. Buri ne yake kasara trader da yawa. Traders, buri shi ke sa mutane ba sa iya zama consistent. Yawwa, shi trading ana so ka rinƙi samun kuɗi kullum ne, ba wai a rana ɗaya ka samu kuɗi da yawa ba. Kullum ina daɗa faɗa, na sha nanatawa, in dai kuna duba YouTube channel ɗinmu ko a TikTok, in dai kuna yawan hawa kuna gani, ɗalibai ma sun sani muna yawan faɗa a class. Kana so ka zama consistent profitable trader, so ake kullum ka samu kuɗi, kullum ka hau kasuwa ka samu riba. Ba wai ka samu riba a rana ɗaya ta $1,000 ba, amma sati guda kana faɗuwa. Wannan ba riba ba ce. Yawwa, ribar da ake so ka samu kullum, ko $10 kake samu kullum, kafin mai wanda zai samu ya hau kasuwa lokaci guda ya samu $1,000, ka fi shi zama trader. Kai ne trader. Yawwa, kai ne successful trader, profitable trader, consistent profitable trader, wanda kullum zai hau ya $10, kai ko $5 za ka yi kullum, kafi wanda zai hau ya $1,000 a rana. Saboda wanda yake $1,000 a rana, a rana ɗaya kuma zai iya losing ɗin 5,000 ma, zai iya wiping ɗin account ɗinsa. Amma kai kullum ka samu $5 yau, gobe ma, jibi ma, kai wata guda ka ga nawa za ka tara. Za ka ga account ɗinka yana growing. Amma daga lokacin da ka ce a rana ɗaya za ka yi $1,000, to wallahi a wata ranar sai ka yi losing $5,000. So shi yasa abin da kullum muke faɗa a class kenan, mutane kowa ya cire buri ya zo ya koyi price action, ya koya masa yadda kullum zai zama consistent, kullum kana samun kuɗi.
Yawwa, kullum ka samu riba. Haka muke yi kullum, mu hau mu samu riba ba tare da wani ɓata lokaci ba, ka hau kai trading ɗinka. Yawwa, so a yaushe abin da muke ƙoƙarin yi kenan. So kaga nan gurin kana da trading guda ɗaya, biyu, uku. Very nice pullback from 20 EMA in form of double bottom. Ka samu engulfing, two engulfing, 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 yayi unfolding, zaka tafi da bias, zaka tafi da bias. Ka gani? So zaka yi trading ɗinka hankalinka kwance a nan gurin. Nan ma gashi mun riga mun faɗa dama. A nan kana ganin wannan pullback ɗin, da kaga wannan hammer candlestick zaka yi continuation, da kaga wannan spinning top zaka yi continuation. Yawwa, waɗannan candle ne waɗanda suna da strong sosai, wanda in zaka yi trading ɗinsu a baka da case, zaka rinƙi samun riba. Yawwa, so bari mu ci gaba da ɗan duddubawa. So kaga irin wannan market, bad market, wannan consolidation area, duka mun san yadda za mu yi trading ɗin consolidation area. Yawwa, mun san irin trading ɗin da za mu yi. Ko da yaushe mun san a consolidation area idan kana da DNA cross, mun yi DNA cross, mun yi golden cross, mun yi death cross. Idan kana da DNA cross, ka san cewar market baya nisa, baya nisa daga kasuwa. Candle ba sa nisa da DNA cross. Yana breakout, ka san trading ɗin da za ka yi. Yawwa, so ba sai mun tsaya muna faɗa ba, muna magana ne akan highest probability, highest probability trading setup. Yawwa, so shi yasa idan kana da dabara, in kana da wayo as a trader, kawai ka tsaya ka samu highest probability ka trading ɗinka ka gama. Simple and clear. Ka samu highest probability trading ƙwaya uku, ka yi ka gama. Ka gani? So in dai kana da dabara, abin da zaka rinƙi kenan. Eh, da ka samu, ko ka samu pullback, ko ka samu market yayi a highest probability, sai kai trading ɗinka. Ka kamar nan gurin na gaya muku, kar ka sake kai trading a irin nan. Wannan momentum ɗin kada ka biyo shi. At any time market zai reverse. Saboda me? Kana da one reversal pattern. Reversal pattern ɗinka ɗaya ne. Duk irin wannan trading ɗin, they are very very risky. Eh, they are very very risky. Saboda me? Reversal pattern, da a ce kaga yadda market ɗin nan ya haka, lower low, lower high. Ka gani? Za ka tafi da bias. Amma nan da ya dawo, to kana so ka sami ya samu, sorry, nan higher high, higher low. So nan kana so ka samu lower low, lower high, shine za ka tafi da trading. Da a ce da yi wannan reverse ɗin a nan, sai ka samu wani reverse ɗin a nan, sai ka biyo shi, hankalinka kwance, za ka samu riba sosai. Amma irin wannan market ba shi da wani certainty cewar market zai ta tafiya. Baka da wannan confirmation ɗin. Yawwa, price action trading da confirmation muke amfani. So kada ka yi amfani da irin nan gurin. Irin nan kada ka yi trading, it's very very risky. Amma kaga a nan gurin ka samu higher high, higher low, kaga nan reversal pattern ne, kaga nan zaka bi wannan trend ɗin. Amma a nan gurin kar ka sake ka biyo wannan trend ɗin, za ta yi ta faɗuwa. Saboda me? At any time za ka ga market buyers sun shiga. At any time buyers za su shiga. Saboda baka samu confirmation ba. Yawwa, engulfing na farko na gaya muku, first engulfing ba ma ƙoƙarin saurin trading nashi. Muna so mu samu second engulfing. First engulfing ba ma trading. Muna so mu samu second engulfing. Kamar ya second engulfing? Bari in nemo muku gurin ku ga yadda muke nufi. Yawwa, so kaga kamar nan gurin, nan ma ba mu da second engulfing. Bari mu nemo nan. Yawwa, kaga nan second reversal pattern ne nan. So kaga as a trader a nan gurin ka samu first reversal at me two deviation, second reversal at one deviation. So a nan za ka yi trading ɗinka, ka biyo wannan trend ɗin. Wannan trend ɗin dama ka sani, ka san wannan trend ɗin zai nisa, saboda ka samu first reversal, ka samu second reversal. Ka gani, wannan ma za ka yi trading ɗin, za ka tafi da sellers ana. Dama in forex trading kake ma hankali ka kwanci, ka gani. Yawwa, idan binary option trading kake ne, yawwa, nan za ka samu rejection daga 20 EMA, za ka tafi da sellers. Nan da ka samu gap sai ka haƙura. Nan ka samu pullback, ka gani, ka ga yadda market yayo ƙasa. Saboda me? Ka samu first reversal, ka samu second reversal. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi a ƙoƙarin duba kenan. Yawwa, so.
So amma idan ka samu first reversal, reversal guda ɗaya bai cika nisa ba. Reversal guda ɗaya baya nisa. Shi yasa nake gaya muku ko da yaushe, in kana da reversal guda ɗaya, kai haƙuri. Ka ga nan evening star, da yawa za su tafi da sellers a nan, suna tunanin sellers za su tafi da market, kaga sai ya koma sama. Amma da ka sami engulfing fa, kaga yadda market ya ƙasa. Kaga second reversal pattern kenan. Ka gani, da ka samu second reversal pattern, kaga yadda market ya ƙasa. Nan ma in ka duba, kana da second reversal pattern, shi yasa market ya ƙasa. First reversal, ka gani, sai ka samu second reversal, kaga yadda market ya ƙasa. Ka gani? So ko da yaushe abin da zaka rinƙi duba kenan. In dai har kana ƙoƙarin duba waɗannan, nan da nan zaka shiga trading ɗinka ka yi ka gama. Me zaka jira kawai? Da ka ga market ya zo two deviation, bari ka samu second reversal. Kada kai saurin trading, ka bari ka samu second reversal. Kun san kasuwar nan fa sai ka zama clever. Na gaya muku kullum, ina gaya wa ɗalibai, ka zama flexible, ka zama clever, kar ka zama rigid. Kar ka zama kuma ka ce kai dole nan gurin engulfing ne, dole zan trading. A'a, kasuwa yadda ta juya haka ake juyawa. Ba kai zaka juya kasuwa ba, kasuwa ce za ta juya ka. In dai ka gane haka, shikenan. In dai ka gane cewar kasuwa za ta juya ka, ba kai zaka juya ta ba, to shikenan, ka gama da kasuwa. Amma in kai kullum kana tunanin kai zaka rinƙi ƙoƙarin kai control ɗin kasuwa, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka yi ta samun problem, za ka yi ta samun matsala a kasuwa. Amma daga lokacin da ka gano cewar kasuwa ita za ta juya ka, ka gane cewar 100% kasuwa ce za ta juya ka, to shikenan, za ka samu riba a kasuwa. Saboda me? Da ta baka hint za ka bi ta. Amma idan ka zo ka ce kai ne dole za ka juya kasuwa, to za ka yi ta samun matsala, sai ku yi ta faɗa. Kuma dole ka da kai za ta yi. Yawwa. So saboda haka a kodayaushe abin da muke yawan gaya wa ɗalibai, kuma daidai gwargwado suna amfani da shi. Ga nan gurin, ka gani, nan kana da second reversal, first reversal at me two deviation, sai market yo pull back, sai ka sake samun second reversal at one deviation. Kaga yadda market sai da ya je two deviation sannan ya reverse. Kaga a nan gurin, idan a higher time frame kake, wannan candle ɗin ma isa ya baka ribar ka as a me forex trader. As binary option trader, za ka yi trading guda nawa? Za ka yi trading one two candle, za ka yi trading wannan candle ɗin, za ka yi trading wannan candle ɗin. Ka samu trading guda biyu within short time. Sai ka je ka sake duba wani opportunity ɗin, sai ka sake duba wani opportunity ɗin. Yawwa, ko da yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi. So abin is very very simple, amma me yana buƙatar ilimi, kamar yadda daidai gwargwado muke ta dagewa muna koya. Daidai gwargwado muna dagewa muna koya. Ka ga nan gurin ka samu first reversal, ka samu second reversal, which means this is double top, first top, second top. Ka gani? Sai ka biyo trend kawai, sai ka biyo trend ka samu riba. Ka gani nan gurin, ka kamar nan gurin za ka yi trading ɗinka, duk da ya taɓa mai two deviation, saboda ka samu breakout, ka samu Bollinger breakout. Ai mun yi Bollinger breakout idan ba ku manta ba. Gashi nan breakout na Bollinger. Za ka tafi, za ka bi trend ɗinka, za ka bi trend ɗinka, saboda ka samu double top a nan. Kana da double top, ka samu first top ɗinka, nice one, engulfing. Second top ɗinka, multibar evening star, multi-bar evening star. Sai ka biyo trend, za ka samu riba sosai. In binary option kake, za ka yi trading mai guda nawa? Ɗaya, biyu, uku. Dama ba ma wuce trading uku. Ba ma wuce trading uku. In ka samu riba, kana trading uku in a row, ka samu riba, to ka tashi. Haka ne ka'idan mu. Kana samun trading kai guda uku, ka tashi. Shi kuma idan forex trading kake, ko crypto, ko volatility index, ko stock trading, shi ma duka akwai target ɗin wanda in ka samu riba ka tashi. Akwai target shi ma in ka samu riba ka tashi. So kaga a nan gurin da ka samu trading guda uku, ka samu wannan, ka samu wannan, ka samu wannan, ko ka samu wannan, wannan ya kamata ka fara trading. Gashi na after multibar evening star, saboda kana da mai double top, ka san zai yi unfolding, sai ka tafi da sellers ɗaya, ka kuma tafiya da sellers marubozu.
Continuation, spinning top, continuation. Ka gani? Shikenan, sai ka haƙura, ka tashi, ka samu riba ka tashi cikin ƙanƙanin lokaci. Minti 3 ne fa nan, minti 3 ne. In a forex ne, awa 3. In a forex ne, 3 hours. Ni a forex ma ba zan kai 3 hours ɗin ba. Duk inda na samu 2 hours a forex nan, na samu wannan candle ɗin ya gama, na samu wannan candle ɗin ya gama, na san ya gama bani target ɗina. Na san ya gama. Kai, wannan candle ɗin ma zai iya gama bani target ɗina, tunda mu muna da target. Ba wai kawai haka kawai muke shiga kasuwa. Ka shiga kasuwa baka da wani tsari, baka san me za ka yi ba. Kafin mu shiga kasuwa mun san iya nawa za mu cinikin, nawa za mu in muka yi mun tashi. Yawwa, za mu ce yau dala 30 zan. Za ku ga yawancin trading ɗina in forex nake, zan ce muku yau dala 10 zan, kuma goma nan zan yin tashi. Zan ce muku yau dala 20 zan yi, 20 ɗin nan zan yin tashi. Zan ce muku yau dala 30 zan, 30 ɗin nan zan yin tashi. Idan ta ɗan haura ba matsala. Wani zubin ma bata gaza ba da kaɗan ne, dan dala 2, 3, 4 bai gaza, ya gaza, sai in tashi. Na dai ci target ɗina, tunda jiya na haura, yau kuma na gaza, zan yi balancing. Amma ba zan shiga kasuwa kawai ba ni da wani a forex, a price action baka da wani target, baka da wani cewar zan dala kaza zan, to zai sa ka over trading, kai blowing din account ɗinka. Amma in dai kana da wannan target ɗin wanda muke bayarwa, duk wani ɗalibi ya san ko kowane irin account gare ka, ga target ɗinka. Muna nan da jadawalin mu. In dala 100 kake, ga iya profit ɗin da za ka yi kullum. In dala 50 gare ka, ga iya profit ɗin da za ka yi kullum. In dala 1000 gare ka ma, ga iya profit ɗin da za ka yi kullum. Duk muna da shi a tsare. Abu ma tsare yake, duk muna da shi a tsare. Kowace profit, kowane account girmansa, ga iya target ɗin profit ɗinsa. So in dai za ka bi wannan rules ɗin, ba za ka yi breaking ba. So za ka zama consistent profitable, za ka rinƙi samun riba kullum ne. In ka shiga, insha Allah za ka samu riba. Yawwa, kullum ka shiga za ka samu riba dala 10, 20, 30, 50 za ka rinƙi samu. 10, 20, 30, 50 kullum ne, insha Allah za ka samu. Ko dala 10 kake samu a kullum, ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba. Ba ƙaramin mai babban business ne zai kai ka samun riba a wata ba. In ka samu dala 10 kullum, kana da dala 300 a wata. Ana zancen wajen 500,000 yanzu. Just $10 kullum. In za ka samu $10, kana kusa samun kusan 500,000 a wata. So bare ka kai dala 20, 30 ko 50 kullum. So me zai dame ka ka zo ka ce wai sai na yi dala 1000 a rana ɗaya? Ka gani, in ka ce za ka yi dala 1000 a rana ɗaya, wahala ce. Za ka wahal da kanka, za ka zama tun safe a kan kwamfuta ko a kan waya kana ta kallon waya, idon ka ta ciwo, idon ka ta ruwa tun safe har yamma. Shi yasa muka watsar da sauran strategies masu ba da wahala, muka ɗauko price action, wanda ba wajen ko ina opportunity ne. Within short time kai trading ɗinka ka gama. Amma in ka ce za ka yi wani strategy wanda pattern ne sai break out, sai ka wuni a kasuwa baka samu opportunity ba. Amma mu wannan da ka shiga, insha Allah, in binary option za ka yi, in dai kai zama minti 10 zuwa 30, insha Allah ka gama trading ɗinka, ka daɗe awa ɗaya. Idan kuma forex za ka yi, in ka zauna kai analysis ɗin minti 30, za ka samu opportunity da za ka shiga. Ka daɗe a cikin kasuwan nan, kai awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa 2, ka samu riba ka, target ɗinka, ka fita. To me zai dame ka? Amma ka je ka ɗauko strategy wanda za ka wuni a kasuwa, ka wuni kana wahala. So ba haka muke ba. Mun fi so da ka shiga kasuwa, ka je ma kai wata harkar, ka gama trading ɗinka, ka je kai wata harkar, sai ka haɗa wani business ɗin ma, ka rinƙi yin wani business ɗin, ga trading ɗinka kana yi. Kai trading ɗinka da safe, ka je kai wani business ɗin da rana ko da yamma. In muka zauna ma, ni ba na wuce minti 30 ma gaba ɗaya kullum. Shikenan, sai gobe. In bacci za ka yi ma, ka je ka yi bacci. In sake research za ka yi, tunda you are student of market, kowa student ne na kasuwa. Kullum kasuwa tana buƙatar research. Kullum ka rinƙi research duk iyawarka, saboda me? Ka rinƙi bujiro da sababbin dabaru na trading na kasuwa. So haka take, kamar yanda kake ganin live market kullum, kana yanayin kaya suna canzawa, yanayin dabarun market yana canzawa, yana price yana canzawa, ita ma kasuwa haka take buƙata. Kullum ka rinƙi shiga kana samun update, kana yanayi. Shi yasa ma muke yin hakan ai.
Saboda ɗalibai kullum suna su rinƙi samun update. Kullum ka rinƙi ƙaruwa. Kullum ka rinƙi ƙaruwa. So saboda haka shi yasa muke kullum muke dagewa, muke jajircewa yanda kowa zai iya. In dai ka zo makarantar mu, to insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kuma mu dage sai ka iya. Especially in ka shiga mentor, za mu dage iya dagewa sai ka iya. Yawwa, ba wai za mu yi maka bari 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 ka je can kai ta shan wahala ka, a'a. So muna dagewa mu zama tare da dukkan wani ɗalibin mu ko da yaushe. Yawwa, so ka ga nan gurin ga wani trend nan mai kyau. Idan kuka duba trading ɗina na jiya ne, na jiya ko na shekaran jiya ne, za ku ga pullback trading ne. Duka kandalan uku na biyu su kawai ne trading na fita. Yanzu ga kamar nan gurin na samu nan gurin. Zan iya trading ɗina minti nawa? Minti 3. Ga wani pullback, ina ganin wannan engulfing ɗin na bi shi trading ɗaya, na bi wannan biyu, na bi wannan uku, sai in tashi kawai. Sai ku ji na ce har na gama session ɗina na tashi. Sai gobe kuma dala goma goma, dala goma goma. Kaga na sa nan, in na samu dala tara tara sau uku, sai in tashi kawai. Shi yasa zaka zama survival. Amma daga lokacin da kace zan dala 1000, to sunanka sorry, ba za ka iya trading ba, ba kai ba trader ba ne. Trader, duk wani successful trader, a hankali a hankali ke trading ɗinsa, da kaɗan kaɗan yake samun kuɗinsa. Duk da ya danganta da yawan account ɗinka, ya danganta da girman account ɗinka, amma me, as a beginner in ka fara, ka fara da kaɗan kaɗan. Daga lokacin da Allah ya taimake ka account ya girma, sai kana samun dala dubun. Amma ba da ƙaramin account ake samun dala 1000 ba. Ku gane cewar kan wani ya zo ya ce maka da dala 500 na yi dala 1000, a'a. Ko da dala 100 account ɗina na yi dala 1000, ba haka ake yin trading ba. Yaudarar ka zai. Yawwa, saboda haka idan kana so ka zama successful trader, in kana da ƙaramin account, kai haƙuri ka bi shi a hankali. Kar ka yadda da 'yan packaging masu cewar na yi dala 1000 kaza da dala kaza, wallahi yaudarar ka suke. Ana yin dala 1000, ana yin dala miliyan ma, amma me ya account ɗin yake da girman account ɗinka. In kana da dala 100,000 a account ɗinka, yin dala 10,000 ba wani abu bane, yin dala 5,000 ba wani abu bane, yin dala 1,000 ba wani abu. Amma kana dala 100, wai kana so ka yi dala 1000, ta yaya za ka yi ta yiwu? Ba zai yiwu ba. So shi yasa muke yin mu price action, mu ɗan samu riba mu koyaya a haka haka muke ta tarawa. Sai ga wata rana account ɗinka ya zama dala 30,000 ɗin cikin sauƙi, maimakon ka je kai ta blowing ɗin account ɗinka. Yawwa, so kaga a nan gurin ga pullback mai kyau, nan ma duk pullback ne. Ka gan shi, pullback mai kyau, pullback, ka gani? Saboda me? 200, 100, 50, 20. Kana me revision ɗin da muka yi wannan satin, between two deviation upper da two da one deviation upper, kana uptrend, kana uptrend. Kar ka sake ka tafi da sellers. Ko da yaushe buy, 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 buy za ka ta nema, buy opportunity za ka rinƙi nema, saboda kana uptrend. Za ka gama in ma kana da dabara, ka irga candle mana, ka irga candle, za ka gani green 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sai ka samu red ƙwaya biyu fa. Green 1, 2, 3, 4, 5, sai ka samu red ƙwaya ɗaya. Green 1, 2, sai ka samu red 1, 2, 3. Green 1, 2, 3, 4, sai ka samu red 1. Kai ka san buyers market ce, buy za ka bi. Amma nan fa da Bollinger ya maka squeeze, Bollinger squeeze, breakout, double top, ka san ka juya ka koma mai sellers. Duk technicalities ne na price action. Haka yake. Ka san ka juya, market ya canza direction. Daga lokacin da market ya kasa creating, kana me? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Daga market lokacin da ya kasa creating higher high, ya koma lower low, lower high, lower low, ka san market me ya canza direction. Sellers sun yi stepping in. So a lokacin sellers za su juya kasuwa. Nan kuma sai ka rabu da buyers, sai ka rabu da buyers.
Ka koma mai sellers. Amma me, ko da yaushe in za ka koma sellers, na gaya muku, ka tabbatar ka samu reversal pattern guda biyu, yayi maka lower low, lower high kenan fa. Ma'anar reversal pattern guda biyu, ka samu lower low, lower high. Amma reversal pattern ɗaya ba lower low, lower high yayi ba. Zai iya maka pull back. Reversal ɗaya, pattern guda ɗaya pull back zai maka. Da ya samu wani pattern, ya samu wani key level ɗin, kawai za ka ga ya juya, ya yi pull back. So ka gani? Ina fata dai ana jina, ina ta surutu. In ana jina, ɗan rubuta da Allah. Eh, idan ana ɗan ji, in ana jina ana fahimta kuma a ɗan rubuta, sai mu ci gaba. Saboda ina ta surutu, ban sani ba ko ba a jina. Idan ana jina, da Allah a rubuta. Ana jina? In ana jina a rubuta. Masha Allah. So, to masha Allah. So za mu ci gaba. Yawwa, to masha Allah. Yawwa. So ka gani? Yawwa, ita wannan kasuwar kullum na gaya muku tana buƙatar ai ta maimaitawa, shi yasa muke ta ƙoƙarin maimaitawa. Yawwa. Shi yasa muke ta maimaitawa, kullum muna maimaitawa a class, especially a class. Za mu ƙara karatu sabo, za mu maimaita tsoho, za mu yi sabo, za mu maimaita tsoho, don har ya tsaya ya zama a ƙwaƙwalwar mutane, ya zama a ƙwaƙwalwar ɗalibai yanda za su gane kasuwa su rinƙi samun kuɗi. Yawwa, shi yasa ga har yanzu 'yan mentor ɗinmu ba mu yaye su ba, muna ta yi. In sababbi sun shigo sai mu haɗu kawai mu ci gaba, a gudu tare a tsira tare. Da wasu sababbin sun kuma shigowa sai mu kuma haɗewa mu ci gaba. Saboda me? Saboda yana buƙatar maimaici, ai ta maimaitawa, ai ta maimaitawa, ana ƙarawa, ana yin sabon karatu, ana maimaita tsoho, ana yin sabon karatu, ana maimaita tsoho. Wata rana sai ka sha mamaki, sai ka ga kamar ba kai ba ne. Gashi nan da yawa ɗaliban da yawa wanda sun daɗe ɗin, wanda na farko farkon, gashi nan duk alhamdulillah, duk wasu ma za ka ga kamar ma sun yaye kansu, sun je kawai trading ɗinsu suke. So ka gani, shi yasa ba mu ce kowa ya tafi ba, muke ta ƙoƙarin a yi yadda ya kamata. So haka price action yake, in dai har ka iya, baka da case. Eh, nan da nan za ka yi ta samun kuɗi. Ka ga nan gurin, gashi nan, ka ga sakan nan, in ka duba nan, ka ga nan lower low, lower high, sorry, higher high, higher low a nan. Daga nan market sai ya kasa creating higher high, sai yayo ƙasa. Nan ka samu reversal pattern ɗinka, kawai ka biyo wannan trend ɗin, ka biyo shi duk ga continuation candles na, ga continuation candles ina suke? Ga guda ɗaya hammer candlestick, in bearish hammer, inverted bearish hammer, another inverted bearish hammer. Ka gani? Wannan fa pin bar ce. Na gaya muku kana taɓa two deviation ka haƙura, akwai probability na reversal. So kaga trading nawa za ka yi a nan gurin? Kana ganin wannan hammer ɗin, za ka yi trading guda ɗaya. Wannan hammer ɗin ma za ka sake yin trading guda ɗaya. Wannan hammer ɗin za ka sake yin trading guda ɗaya. Na gaya muku ba ruwanka da two deviation, ai one deviation. So kaga kana da trading guda ɗaya, biyu, uku, standard trading guda uku, ka tashi daga session ɗinka. Haka idan forex kake, shi ma iya wannan ya ishe ka, ka tashi. In ma forex ne ba zai kai wannan ba, tunda muna amfani da higher time frame ne a forex. Duk inda ka samu wannan kandilan ɗaya, biyu, wannan na ukun, iya wannan na ukun za ka tashi. Ka tashi daga trading ɗinka. Ka gani, ka samu ribar ka, ka gama, sai ka je kai wani sabgar. So kaka tunanin cewar wai shi trader ana nufin ka zauna tun safe akan chart har yamma kana wahala, ba shine trader ba. Trader mai wayau, especially price action trader, Allah Allah yake ya samu opportunity ya trading ɗinsa, ya bar kasuwa ya fita sai gobe. Shi yasa za ku ga ba ma daɗewa. Ka riga ka sani karatun nan da an yi shi, ka sani, ka san me za ka yi. Kana hawa ka san chart, irin chart ɗinka, ka san wane irin trading za ka yi. Sharp sharp kai trading ɗinka ka fice. Kan ma ka tsaya ɓata lokacinka a kasuwa. Ka yi trading ɗinka kawai ka rufe, ka je kai karatu, kai research ko kai wani harkar.
So ka gani? So saboda me? Ba wai muna jiran sai mun samu pattern ba, wannan chart pattern yayi breakout da irin waɗannan. A'a, mu a candle muke dubawa. Mun san wannan candle ɗin, za mu ce wannan hammer ce, continuation ce, za mu tafi da sellers. Wannan inverted bearish hammer ce, continuation ce, za mu tafi da sellers. Wannan ma inverted bearish hammer ce, continuation ce, za mu tafi da sellers. Wannan kuma ya zo ya taɓa mana, ya yi rejecting daga two deviation, za mu dakata. Duk mun sani irin wannan. So ka gani? So abin is very very simple and clear idan me ka iya, idan kana da background amma na price action. Da yawa za ku ga ba kwa ganewa, amma waɗanda sababbi ne. Eh, amma ɗalibanmu ga su nan da yawa duk sun yi shiru, suna fahimtar me muke cewa. Eh, suna fahimta sosai yanda ya kamata. Ka gani, ga wani guri nan ma, ka ga first reversal, ka ga second reversal, sai ka bi trend. Ka gani? Very nice one. So nan fa, nan duk kana ranging market, flat Bollinger, flat 100 EMA. So ko da yaushe pullback jira ake, haƙuri ake yi, ko ka samu double top ko ka samu pullback. Ko irin wannan a 2D, a one deviation ma fa za ka iya yin pullback, amma idan yana da tazara da two deviation. Kada ka yi pullback trading a one deviation idan baka da tazara da two deviation. Market zai iya maka reverse at any time. Sai kaga kana da tazara tsakaninka da two deviation. Bari in nuno muku wanda nake nufi. A ce da one deviation da two deviation akwai distance, to za ka iya pullback trade. Eh, za ka iya yin pullback trade, amma idan yana kurkusa is very very risky. Eh, kakkai ƙoƙarin yin wannan a pullback trade ɗin, zai iya baka matsala. Eh, zai iya baka problem. Yawwa, ka gani nan gurin, nan ma distance ɗin is not far away. Eh, nan ma is very very risky, saboda kaga candle ɗaya ne kawai ya zo gurin ya taɓa two deviation, sai ka haƙura da shi. Duk inda ka ga yayi narrowing, ya haɗe, so kada kai saurin trading a nan, ka bari ya ka samu distance. Ga mai distance nan, ka gani, you are far away, far away from two deviation and one deviation. Ka gani a nan, ka ga pullback a nan, kana da distance. Ka gani, sellers, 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 at least kana trading guda uku. Wannan dama biyu kai, kana da biyu nan evening star, sai ka samu wannan, ya sunan shi, dragonfly doji continuation, sai ka tafi da shi. Ka samu mai doji ko wannan spinning top, sai ka kuma tafiya da sellers, sai ka haƙura saboda ka zo two deviation. Saboda ka zo two deviation sai ka haƙura. Ka gani, ga wani pullback daga mai 20 EMA, shi ma za ka tafi da sellers nan, nan ma za ka tafi da sellers. Amma nan kana engulfing zone, kada ku manta. Eh, engulfing zone, masu trading engulfing zone, gashi nan, nan engulfing, akwai probability bias. Ka gani? Amma nan fa da market ya nan, in ka samu pullback za ka yi trading shi ma nan. In ka samu pullback, kullum ina gaya muku pullback trading sai ka samu pattern yayi unfolding fa. Idan pattern bai unfolding ba, kada kai pullback. Ka samu pattern yayi unfolding, shine zaka samu strong pullback. Yawwa, kada kai saurin trading baka samu pattern yayi unfolding ba. Kaga yanzu kamar nan pullback ne daga 50 EMA, amma wannan pattern din bai unfolding ba, sai juya yi sama. Ka gani? So bari ka ga wanda ya unfolding, wanda nake nufi, shi za ka rinƙi bi. Nan ma ga double top, first reversal, second reversal. Ka gani? Kaga nan ga pullback daga two deviation, one deviation. Ka gani, yayi unfolding. Kaga sai sellers suka shiga su biyu ana. So amma let me show you the nice one. Nice pullback, ga wani, ka gani? Kaga nice pullback na, pullback mai kyau a nan, gashi nan pullback. Ka gani, morning star ta yi unfolding, sai ka biyo ta kawai, sai ka biyo ta. Ka gani, da ka yi trading after morning star ta yi unfolding, za ka tafi da buyers, za ka tafi da buyers, za ka tafi da buyers. Kana da trading guda har huɗu. Wannan ma za ka iya tafiya da buyers ɗinsa, saboda wannan bai taɓa two deviation ɗin ba. Amma wannan da ya shiga cikin two deviation, sai ka haƙura ka ƙyale shi. Kaga kana da trading guda nawa? After market ka sami morning star Sai ka bari, kada kana ganin morning star ka kama trading. In ka iya running candle, akwai abin da muke running candle, zaka iya. Amma baka iya running candle ba, kada ka kana ganin morning star kada ka ce zaka bi trend. A'a, ka jira ta yi unfolding. Morning star ka ta yi unfolding, da ta yi unfolding sai ka bi trend. Ka ga nan ka samu pullback, morning star, sai ta yi unfolding da strong candle, ka samu highest probability trading setup, sai ka bi shi call option, ka tafi da bias nan ma, ka tafi da bias nan ma, ka tafi da bias. Idan forex trading kake, za ka sa trading ɗinka a nan, za ka fita a nan. Wannan candle ukun sun isa su baka ribarka, su baka target ɗinka, sun isa su baka target ɗinka. Yawwa, so ko da yaushe abin da za ka rinƙi a dubawa kenan. Bari mu ga yanayin time ko za mu buɗe tambaya. Na san akwai tambayoyi da yawa. Yes, mun kai wajen 45 minutes, so maybe muna da 15 minutes tambaya. Eh, za mu yi tambayoyi insha Allahu. Idan da mai tambaya sai ya rubuto, sai a amsa, sai mu tashi. Tunda mun ɗan kai wajen, mun kai 45 minutes, kaga in muka yi tambayar 15 minutes, mun yi 1 hour kenan. Yes, so idan da mai tambaya sai ya yi. Ɗalibi ne ko ba ɗalibi ba, eh, ɗalibin makarantar mu ne ko ba ɗalibin makarantar mu ba, duk za a iya tambaya. Inda mai tambaya ya yi da Allah, sai mu tashi. A rubuto tambaya. Eh, akwai wanda na ga suna ta tambaya muna karatu, amma ba za mu amsa tasu ba saboda ta yi sama da yawa. Eh, ba za mu iya komawa can baya. Sabuwar tambaya, duk mai tambaya yi. A wannan ce muna ganewa sosai wallahi malam, kamar shan madara wallahi. Allah ya saka da gidan aljanna malam. To masha Allahu, IB Khalil ɗalibi ne. Eh, dole ka gane. Eh, ɗalibai na san suna ganewa yadda ya kamata. Yawwa, ga Nafi'u Ashiru Yusuf ya ce good, masha Allah. Idan da mai tambaya ya rubuto. Eh, inda mai tambaya ya rubuto. Wannan ya ce IBN, ya ce Salmanu Jifatu ya ce ya ake gane signal? Eh, yanda ake gane signal, in ka san yanda za ka yi trading da price action. Eh, in ka san yanda za ka yi trading da price action, za ka gane signal yadda ya kamata. Yawwa, yanda ake gane signal kenan in ka san yanda za ka yi trading da price action. Sai wannan ga wani Kamsu ya ce please, ni ba ɗalibi ba ne, ina so na yi joining. Ok, to insha Allah, amma dai yanzu gaskiya ba ma ɗaukar ɗalibai yanzu, sai nan da kamar sati 2. Za ka ga lamba ta a profile ɗin wannan account ɗin, za ka iya min magana. In ma tsare-tsaren kake so, sai in tura maka. Bari in rubuta namba ɗin, kowa duk mai buƙata dai zai gani. Lamba ta 080 34 67 3 8 5, wannan 5 ce, 5 6, 080346738. Yawwa, so haka lamba ta take, 34673856. Duk mai so sai ya ɗauka, zai iya yin magana, amma fa yanzu ba ma ɗaukar ɗalibai, na gaya muku, sai nan da ɗan satuttuka insha Allah. Sai waye? Yawwa, Kamsusi a hayan Kamsusi Mahmud, ga lamba ta nan. Kamsusi, yaya zan fara? Eh, sai ka yi min magana, amma dai da ɗan sauran lokaci tukunna. Sai Umar Audu ya ce, Umarudu ya ce muna fahimta sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, ɗalibi ne, muna fahimta sosai. Muhammad, masha Allah. Ga MKR ya ce I'm proud of you my mentor, my hero, masha Allahu MKR. Sai Awwal S Sabo, ɗalibi ne shi ma, ya ce muna godiya malam, masha Allahu. Sai Injiniya Sadiq, injiniya, ka yi haƙuri da wannan tambayar, shekara nawa kai kana koyan trading? Ok, so ban san Waye ba kake magana da shi, injiniya? Sai IB Kalle ce, "Malam, idan na ga chart wallahi, malam, idan na ga chart wallahi dangantaka." So ban gane ba dangantaka. So ya ce in ya ga chart dai dangantaka, ban gane ba, kamar bai rubutun bai karaso ba. Sai user ya ce, "Assalamu alaikum malam, kamar a price action under forex kana da $50 za ka iya yin kullum $15?" $15 ya yi yawa gaskiya. Eh, $5 za ka yi, shine target ɗinka. Eh, a price action $15 ya yi yawa, da $50 ya yi yawa. In ka ce za ka tura $15 za ka sha wuya, kuma za ka iya blowing ɗin account ɗinka. Eh, in kana 5 5 $5, ka irga su 20 a wata, $5 a wata times 20, za ka lissafa nawa za ka samu. Duk trading ɗin da in dai a wata za ka iya dawo da investment ɗinka is okay. Duk wani target a cikin wata ɗaya ka iya dawo da investment ya yi. Ba trade ba kasuwancin da zai maka haka. Which means idan kana da 50 million a wata ɗaya za ka yi 50 million fa. So in kana $15 ya yi yawa, $5 za ka rinƙi yi. Eh, shine ya kamata gaskiya. $15 is too much. Za ka yi blowing ɗin account ɗinka, za ka takura kanka, za ka sha wahala, daga ƙarshe kuma ka yi blowing ɗin account ɗinka. Eh, ba ma price action ba, kowane strategy kake yi za ka yi blowing ɗin account ɗinka. Ka ce lallai da $50 sai ka samu, ba a ce ba ka iya samu ba, za ka iya samu, za ka iya samu. Amma me, ka sauƙaƙa kanka yanda kuma za ka zama hankalinka kwance, kai trading ɗinka cikin kwanciyar hankali, kai lowering ɗin target ɗinka. $5, in kana da $50 kullum ka samu dala 5, ka lissafa a kwana 10 dala 5 so 10 so 20, kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Haka in kana da dala 100, a ce kana yin dala 10, shi ma ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ka gani? Za ka samu dala 200 fa, shi kuma wannan dala 100 za ka samu a kwana 20, a wata guda da dala 50, kuma baka sha wahala ba, baka blowing ɗin account ɗinka ba, baka ba wani, simple and clear. Cikin ƙanƙanin lokaci, just 20 days, sai kaga ka samu dala 200, account ɗin ya fara girma. Daga wannan dala 200 biyun fa ka koma target ɗin wajen dala 20 20 kenan. Ka sake yin wata guda, ya koma dala 400, ka koma wajen target dala 30 30. Haka za ka yi. Amma in ka ce da dala 50 za ka rinƙi samun dala 15, za ka sha wahala, kuma daga ƙarshe ba inda za ka, ba ka je ko ina ba. Insha Allah ina fata ka gane, user. User baka da suna. Sai Muktar Abdulkarim ya ce, "Muna ƙaruwa sosai malam, Allah ya ƙara basira." To masha Allahu Muktar. Sai Al'amin Musbahu ya ce, "Jazakumullahu khair malam." Masha Allah. Sai user ya ce, "Menene breakout sa da unfolding?" Eh, karatu ne na yan price action. Idan ka ga morning star kana tunanin buyers su shiga, idan buyers ɗin suka shiga shine ta yi unfolding. Yawwa. Sannan breakout kuma shine ka samu key level ya breakout. Eh, karatu ne dai mai nisa gaskiya. Eh, amma dai a taƙaice kenan, in ka san key level, so ya breakout shine ka samu breakout. Idan kuma ka san pattern, in pattern ɗin kana reverse kamar engulfing, in ka ga engulfing, bullish engulfing, kana tunanin buyers su shiga. To in buyers ɗin suka shiga yayi unfolding, shine kawai magana. In kuma buyers ba su shiga ba, bai unfolding ba. Yawwa. Ina fata dai ka ɗan fahimci daidai, ka ɗan samu hint. Sai Injiniya Sadiq ya ce, "Da kai nake yi wannan tambayar, da kai nake yi." To Injiniya Sadiq, ban gane ba. Da kai nake yi wannan tambayar, wace tambaya ce? Ban gane ba. Eh, Injiniya Sadiq, ka sake yin tambaya, wala ban gane ba. Sai IB Kalli ce, "Wallahi malam, idan na ga chart wallahi zan iya gaya next candle, but amma emotion is the only problem da buri." To ka cire buri sai emotion ya tafi. Buri ne ke sa emotion. Eh, tunda in ka ga candle za ka iya faɗan next candle, amma kana da emotion da buri. To buri shi ke sa emotion, ai ba kwa ganewa. Kullum na gaya muku, buri shi ke sa emotion. Da ka cire buri za ka ga emotion ya ragu. An ce maka kai dala, kana da dala 50, an ce kai dala 5, kai kana ganin ta maka kaɗan.
Dole emotion ya dame ka, dole emotion ya dame ka. Amma da za ka haƙura da dala 5 5 5 5 5 ɗin nan, za ga baka da emotion, kuma za ka rinƙa samun riba. Kuma a cikin wata ɗaya sai ga account ɗin ya kai za ka rinƙa samun dala 20 kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Amma idan ka ce kuma sai ka yi wannan dala sha biyar biyar ɗin, sai ka zo ka yi blowing ɗin account ɗin, sai ka yi blowing sau 10 kafin watan ya ƙare. It's very very simple. Controlling emotion yana da sauƙi. Ta yaya? Ta cire buri. In dai za ka sa buri, to za ka emotion zai dame ka. An ce kana da dala 100 a account ɗinka, idan binary option kake, ka sa dala 3, sai ka ga ta yi ma kaɗan, sai ka je ka sa dala 10 ko 20, wani ma dala 50 ke sa fa. Ba dole emotion ya dame ka ba? Wai sun fi son duka ɗauka. In ka je garin dukan ku a ɗauke ka, ka gani? So idan ku kai haƙuri ka sa dala 3 3, kana ririta ta, kai kwana, kai wata guda, next month sai ka ga Allah ya kai ka inda zaka rinƙa sa dala 50. Sai ka ga Allah ya kai ka inda zaka sa dala 50. A hankali ake bi. Eh, ya kamata duk a gyara masu irin wannan emotion ɗin, su cire buri. Kana cire buri, za ga emotion ɗinka ya ragu insha Allah. Yawwa. Sai Sadiq Forex ya ce, "Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi, muna fahimta." To masha Allahu Sadiq. Sai Abdowa ya ce, "Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah. Suleiman Adamu ya ce, "Ina so zan yi." To masha Allah Suleiman, ga lamba ta nan, amma dai yanzu dai ba ma ɗaukar ɗalibai tukunna, sai nan da ɗan satuttuka haka, kamar nan da sati 2. Sai wannan ya ce, Ashrafid Rafdin ya ce, "Malam, ta ya zan gane breakout?" Eh to wala karatu ne sosai gane breakout. Dole sai an zazzana key level, an samu breakout. Yanzu ga kamar nan gurin, bari in zana maka nan. Nan key level ne, ka gani? Nan key level ne, saboda market ya yi reverse, ya yi reverse, ya yi reverse. To da ya to da momentum sai breakout. Wannan shine breakout. Nan gurin market ka samu breakout a daidai nan, ka samu breakout na wannan key level din, shine breakout. Ina fata ka fahimta. Saboda nan market ya yi reverse, ya yi reverse, ya yi reverse, sai to da ƙarfi sai breakout. To ka samu breakout kenan. Yawwa, shine breakout. Yawwa, sai Jamil ya ce, "Malam, ina so na fara." To Jamil, ga namba ta nan. Sorry, na ma goge namban ne. Bari mu undo ko za ta dawo. So ai na goge namban, amma dai namban tana nan a profile ɗin wannan account ɗin, ko kuma za mu sa wannan karatun a YouTube. In ka je ka kalla za ka ga lambar. Sai wannan ya ce Jamil CK. Sai IB Khalil ce, "But wallahi har yanzu ina da confidence when we all succeed insha Allah. Before I don't know anything about it, but wallahi har yanzu ina da confidence." Eh, so masha Allah, tunda kana da confidence, insha Allah kawai ka cire buri. Eh, ka cire buri shikenan. Sai Injiniya Sadiq ce, "Malam, shekara nawa kai kana?" Okay, na gane, wai tambaya ta kake how long na. To ai da Turanci kake mun, duk da Hausa ne. Shekara ta nawa nayi ina koyan trading? Gaskiya na daɗe ina koyan trading. Eh, amma da zama da fara price action ban daɗe ba. Koyan trading na daɗe. Eh, da koyan trading na daɗe for many many years. Akwai wani bidiyo da na yi na za ka ga ɗan ga history da na yi. Amma dai gaskiya duk wannan shekarun da na ɓata, wallahi wahala ce kawai. Amma yanzu da na zo na koyi price action, shine kuma yanzu na iya trading sosai, nake samun riba. Amma a da na iya na koyi trading sosai, wallahi duk strategies ɗin wahala kawai nake sha, bana samun riba. Saboda wahala ne da su, ka wuni akan kwamfuta kai ta shan wahala, baka samun riba, sai loss. Amma tunda na zo na fara price action, kuma shi price action da farawa ta, in dai ka ga YouTube channel ɗina, to lokacin da na in ka fara ganin bidiyon farko, bai fi just 2 to 3 years ba dai haka na zama successful trader, na zama consistent profitable trader. Amma da fara koyon trading ɗina over 10 years.
Amma duk wahala ne wannan wajen 7 years na baya ɗin nan back. Ba duk wahala ce kawai dai yi da ake. Amma da Allah ya taimake ni na haɗu da wannan strategy na price action, bai fi at least 3 years, 2 to 3 years back, 3 to 2 years back na iya trading sosai, na zama consistent, na zama profitable trader. Eh, na gane magana ka, engineers. Yanzu kana tambaya ta ne, gashi nan na ɗan baka a labari. Aƙalla dai da zama successful trader na ban fi shekara 2 zuwa 3 ba, amma dai da fara koyon trading na daɗe, amma duk ban iya trading ba a lokacin. Saboda me? Saboda duk strategy da nake ɗauka suna da wahala. Eh, amma nan ya fi sauƙi. Wannan tsaya za ka yi ka san candle kawai, kai trading ɗinka, ka yi ka fice kawai, ka samu riba. Sai user ya ce na gane target ɗin kenan $10, sai ka sa 100. Yau to is better dai at least $10, $10 ba ka sa ba fa, ba ka sa $100 ba fa, ka samu riba $100 ake so kawai ka samu. Yawwa, in ka samu riba 100, $10, in kana da $100 account, in ka samu riba $10, ka haƙura. Eh, ka haƙura kawai shine. Sai Sunusi Classic ya ce, "Please, ina so zan koya, please." Eh, akwai lamba ta, tana nan a profile ɗin wannan account ɗin, ka yi magana. Yawwa, tana nan a profile ɗin wannan account ɗin, ko in sake rubutawa. Ina jin akwai wanda suka zo daga baya. 00803467385 6, ita ce lamba ta, ka ɗauka. Yawwa, sai ka yi magana. Sai please, ina so zan koya, masha Allah. Sai wannan ya ce na gane targets ɗin naku, malam. To masha Allahu. Eh, haka ne. Ya ce Kamsus ya ce, malam, tambayan magana a baya, ashe hara. Ok, eh, na taɓa tura maka da tsare-tsare da app guda biyu. Haka yake, Kamsusi. Yes, haka yake. To haka ne tsarin karatun namu. Yes. Sai injiniya ce, masha Allah, ina maka fatan alkhairi. To na gode, injiniya. Eh, AMB Bello Umar Bello ya ce, assalamu alaikum, ina tambaya akan halarcin binary option trading, please. To ai ka san mu ba malamai bane, mu dai mun ɗan yi bincike daidai gwargwado. A ɓangaren mu, mu dai halal ne. So ka san malamai duk sun samu saɓani, wasu su ce haramun, har kansa forex ɗin, har kansa crypto ɗin, malamai sun samu saɓani, wasu sun ce haramun ne, wasu sun ce halal ne. To mu mun ɗauki wanda suka ce halal ɗin ne. Eh, mun ɗauki waɗanda suka ce halal ɗin ne. Saɓanin malamai rahama ne, in ji su malaman kansu. So akwai wanda sun ce halal ne, akwai wanda sun ce haramun ne. Crypto, forex, binary option, digital option, volatility index, dukansu wasu sun ce haramun ne, wasu kuma sun ce halal ne. To sai muka ɗauki wanda suka ce halal ne. Yawwa, so haka yake. Eh, so Zanna ya ce, Ogasa, ina son in koya. To masha Allah, ga lamba ta nan ka ɗauka, Zanna. Sai user ya ce, me yasa kana son yin binary forex ɗin amma ba ka yi sosai? Malam, ina yin forex sosai mana, ina yin forex sosai. Binary ya ɗan fi sauri ne ina sawa, kana ganin shi. Na fi sa forex, ai na fi sa binary trading. Saboda me nake fi sa binary trading? Shi within short time ka riga ka yi ka gama. Sannan kuma bayan within short time, sannan ba ɗaukar lokaci. Sometimes ina da busy sosai, shi yasa sai ka ga sai in binary kawai, in ƙyale forex. Amma ina free, akwai wani wata guda baya da na samu hutu, gaba ɗaya forex ne. Ka je wannan TikTok account ɗin, zaka gani baya, zaka ga forex sosai. Eh, ina yin forex sosai. Eh, wata rana ma zan yi guda biyun nake yi kawai, ina posting ɗaya ne na binary, saboda shi bidiyon sa baya tsayi, kawai sharp sharp. A TikTok ka san ba sa ɗaukar dogon bidiyo, shi yasa kawai nake wani zubin nake sawa a na binary ɗin. Eh, amma wani zubin ma da safe ina yin forex, da yamma sai in yi binary. Wani zubin kuma iya binary kawai nake yi in ina busy. Amma ina less busy, guda biyun ma duka ina yi. Eh, sai in trading biyu.
In yi forex in binary. Yawwa, so masha Allah. So ina ga dai tambayoyi sun ƙare. Eh, an ɗan yi tambayoyi daidai gwargwado. Ga shi nan time ɗinmu mun ci kai 1 hour 5 minutes ma, mun wuce lokacin tambayan mu. Ga wannan ce, "Malam, amma forex da binary wanne ya fi ɗin riba wa ɗan koyo?" Eh, idan koyo za ka yi, gaskiya ka koyi binary. Saboda shi binary kaga $10 ma za ka iya sa kai trading, amma forex kaga ka nemo kuɗi da yawa. Kuma kasuwa kafin ka iya kaga za ka yi ta, dole sai ka yi asara. So kaga ka nemo $100 ka sa kai asarar ta, ka nemo $50 ka sa kai asarar ta, kaga sai kai ta shan wahala. Amma shi binary $10 za ka iya sa $10 ka ɗan fara koya, ka gani. So shi yana da ɗan sauƙi. Sannan kuma ta binary za ka fi gane kandilan, za ka fi gane candle stick ɗin sosai yanda ya kamata. Za ka san candle yanda ya kamata ta binary, saboda binary na koya na san candle, kuma nake yin har forex trading duk gaba ɗaya. Yawwa, so kuma shi binary daɗinsa $10 za ka ringi sawa. Ka ga in forex ne ka sa $100, a binary sai ka sa so 10. So kaga zai ɗan fi maka sauƙi wajen asara. So a binary in ka sa $10, dala ɗai ɗai za ka iya investing per trade. So kaga sai ka yi trading wajen so 10 za ka iya blowing ɗinta in ma asara kake yi. Kuma zai wahala kai trading har so 10 nan kai asara. Za ka ga kana ɗan samun riba, wani zubin ka asara, wani zubin ka samu riba, kamar forex ɗin. To shi forex kuma yana buƙatar kuɗi da yawa. Kaga za ka yi ta, kafin ka iya shi yanda ya kamata, za ka yi asara da yawa. Amma shi binary kaga in shi kake koya, amma Allah ya taimake ka ka tsallake nan da nan, da ka shiga forex sai ka ga wasa ce. Sai ga nan da nan ka iya. Especially ma abin da ma yake ta cutar mu shine mutum ya je ce zai koya da kansa, ba koya mai za a yi ba. Amma in dai za ka shigo makarantar mu yadda muke jajircewa, ba za ka ma samu matsalan irin wannan problem ɗin yadda kamar yanda da mutane ga nan da yawa su ɗaliban namu sun je sun shasha yin blowing ɗin account. Ka gani? Yanzu nan in dai ka zo forex, ka zo makarantar mu, muka gindaya maka rules, ƙa'idoji, in dai ka bi to zai ma wahala ka kana blowing ɗin account ɗinka. In ka ga ka yi blowing ɗin account ɗinka, to kai ka je kai ka karya doka, ka karya doka ka yi. Ka tambayi ɗalibai ga su nan da yawa, sai ka karya doka za ka ga kana blowing account. Amma in dai za ka bi rules, muna gindaya dokoki na trading da za ka rinƙi duk sanda za ka yi trading za ka hau kansu wannan dokokin. In dai za ka bi su, to zai wahala ka kana blowing ɗin account ɗinka. Yawwa, amma idan ka in kai haƙuri, amma idan ka ce da kanka za ka je ka koya, to dama ka san za ka sha asara. Haka kasuwar nan take. Yawwa, dama an ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To kada ka je kai abu da ka baka iya ba ka ce za ka koya da kanka, dole ka sha wahala. Ko kuma kai ta yawo su kama su yi ta scamming ɗinka. Eh, ka je YouTube ka kalli wannan strategy, ka kalli wannan strategy, wasu ma duk ƙarya suke yi. Duk su yi ta blowing ɗin, ka sa su sa ka kai ta blowing ɗin account ɗinka. Yawwa, su ce sun sa $10 sun yi $1,000. Ka je kuma kai ta rawar jiki, kaga sai kai ta shan wahala. Gara ka zo inda za a gaya maka gaskiya, idan ka sa dala kaza ga yanda target ɗin da ya kamata ka yi. Sai ka sa taso da psychology ɗin trading ɗinka mai kyau yanda za ka iya trading yanda ya kamata. Amma in ka je aka ɓata ma psychology, idan ka dawo akwai wahalar gyara. Psychology in dai ka je ka ɗauko shi a wani guri na trading yana da wahala ka zo ka gyara shi. Ka je wani yana maka tunanin cewar yana samun $1,000 da $10,000. In dai ka ɗauko wannan, to in ka zo za ka sha wahala. Amma in ka zo fresh, dama ba wannan psychology ɗin, so insha Allah sai ka ga kana ta samun riba. Sai wannan, "I want to learn menene da Funa Yuba." Yes, this is my number, 08034673856. So ina gani za fa mu tashi, dare yayi. Sai Omar ya ce, "Salamu alaikum malam, dan Allah menene?" Ok, higher high, higher low, market structure ne. Eh, in market tana yin sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa, shine higher high, higher low. In tana ƙasa tana sama, tana ƙasa tana sama, shine lower low, lower high. Eh, structure market ne. Yanda ake ganewa buyers zaka tafi da shi ko sellers zaka tafi da shi, shine ake gane higher high, higher low ko lower low, lower high. Yawwa, sai user ce, "Mutane suna cewa dole sai ka yi blowing ɗin account, in ji mutane. Idan aka bi Sharuɗinku ba za a yi ba kenan. Insha Allahu, in dai har ka bi rules namu, in dai ka bi rules namu, zai wahala kai blowing ɗin account ɗinka. Ko da za ka yi blowing ɗin account ɗinka, za ka daɗe ba kai ba. Ai abin da ba a so shine ka sa kuɗi yau ka ƙone su yau, gobe ma ka sa ka ƙone, jibi ma ka sa ka ƙone, sai ka ji kasuwar ta gundure ka. Amma a ce za ka sa kai wata guda baka iya baka ƙone su ba, to ai kaga ci gaba ne. Wata rana in ka sake sawa, za ka ga ka samu progress. Insha Allah za ka ga a account ɗin naka at least kana iya a control nasa. Yawwa, za ka ga kana iya control ɗin account ɗinka. Amma idan a ce yau ka sa ka ƙone, gobe ka sa ka ƙone, jibi ka sa ka ƙone, shine matsala. Sai ka ji ka gudu, sai ka ji ka gudu. Amma idan an sa maka rules ka bi, to zai wahala kai blowing ɗin, zai wahala. Duk da ka yi blowing, yawanci za ka ga ka tsallake doka ne. Eh, insha Allah. Eh. Sai wannan ya ce, "Sunusi, na yi maka message to your WhatsApp." To insha Allah. Oh, wonderful, this is what I am looking for. To masha Allah, Awwal Awwal. Za mu tashi fa, dare yayi. Yawwa, so ina ga dai ya ƙare ma. So insha Allahu za mu tashi. Ɗalibai na makaranta, gobe za mu koma, za mu ci gaba da karatu yadda muka saba, da na yamma da na dare za mu ci gaba da karatu insha Allahu. So ina ga a nan za mu tsaya. Ga lamba ta nan dai, 08034673856, 08034673856. So ita ce lamba ta. Duk mai buƙata dai zai iya yi mu magana ta lamba ta WhatsApp insha Allahu. So za mu karkare a nan. Allah ya tashe mu lafiya. Daidai gwargwado dai gashi nan yau mun daɗe mun ɗan yi karatu yadda ya kamata. So Allah ya tashe mu lafiya. Yawwa, masha Allah.